أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Juma'a 12 ga watan Sha'ban, shekara 1442 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 26 daidai ga watan uku, shekara 2021, 2021 miladiya. Na'am. Muna cikin karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimahullahu ta'ala. In ban manta ba, mun tsaya a shafi na 45, inda muke magana kan al-ijtihadul fiqhi. An gani ƙarƙashin magana kan al-ikhtilaf, saɓani, sai ya kawo mana ikhtilaf fiqhiyya, inda ake samun saɓani na ijtihadi na malaman fiqh. Yace hadha huwa madhhabu ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine mazhaba na ahli sunna wal jama'a. Bayan malam ya koro mana bayani na ashabul mazahibil arba'a game da cewa idan sun yi magana ya saba ma faɗin Allah ko faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, a ƙyale nasu maganan, a yi riko da ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan shine mahanga da matafiya na Ahlus sunnati wal jama'a. La ta'assuba, babu riko da wani abu wanda ba kitabu was sunna ba a makalkale mai, shine ta'assubanci. Ka riƙe wani mazhaba ka makalkale mai ko ra'ayin wani, alhali ko da ya saba ma sunna. Malaman sunna ba sa haka. Lakin laisa ma'ana hadha an narfudha al-madhahiba wa natrukaha. Mala ya ce to ba wannan fa ana nufin mu bar mazhabobin nan mu ƙyale su gaba ɗaya mu yi watsi da su, ba haka ake nufi ba. Bal nastafidu min al-mazahibi, a'a, za mu nemi fa'idantuwa da su mazhabobin, mu karanta su mu fa'idantu da su, akwai abubuwa na fa'ida a ciki. Wa min fiqhil a'imma, haka nan wa'annan jigajigan malamai irin su al-Imamu Malik, Abu Hanifa, Ash-Shafi'i, Ibn Hanbalin, to lallai dole ne mu samu fa'idoji daga cikin fiqhun da Allah ya sanar da su na addini, fahimtan su na addini, dole mu fa'idanta da shi. Li'annahu sarwatun azima, domin wani arziki ne na ilimi mai girma sosai. An gane? Wani ilimi ne, kundi ne na ilimi mazhabobin nan. Lakin nutabi'u dalil, to sai dai bayan mun karanta mazhaban kuma mu yi ƙoƙari mu nemi dalilai da suka dogara da shi su masu mazhaban nan, ba mu riƙe su kaman kawai irin riƙon makaho ga ɗan jagoran shi ba, duk inda suka ja mu mu ja. A'a, ko kana karanta fiqhu na malikiya ka ɗauke ta a matsayin mazhaba, ka sa ma ranka za ka yi ta koyan mazhaban, in ka gama kuma za ka koyi dalilan da mazhaban suka dogara da shi na alkitabu was sunna. An gane? To idan ka zamta ko ilimin ka bai kai ba ka rasu, kana da mafita wurin Ubangiji. An fahimta ko? Ya ce man kana ma'ahu dalilun akhadna bi qawlihi, duk wanda ya zamto yana da dalili cikin wa'annan ashabul madahib sai mu yi riko da zancen shi. Lokacin kenan an zo muqarana kenan bainal madahib. Kuma wannan wani mataki ne na ilimi wanda zaka karanci mazhabobin, ko ka riƙe ɗaya kai ba malike ne, amma daga ƙarshe ka karanci malikiyanka kuma ka san usulul fiqi, sai ka ɗauko sauran mazahib kana gani me akan kaza, me hujjan wane, me hujjan wane, ka dinga kuma ganin wanda ya fi ƙarfin hujja ka ɗau maganar shi. An gani? To wannan wani mataki ne na ilimi wanda sai wanda ya kai kuma. To wannan kenan ya ce hadha huwal wajib, wannan wajibi ne mu san dalilan su ashabul madahib, mu san irin dalilan da suka dogara suka kafa wannan maganganun nasu. Duk fiqihun da muke karanta ce sunanus salati a koro a ce kaza sunnatun, kaza sunnatun, a ce fara'idus sala a ce kaza sunnatun, kaza sunnatun, ai ba faɗin su ba ne kawai, fahimta ne nasu da suka manassi.
Suka ma alkitabu was sunna suka rerayo mana su. To akwai matakin da iliminka zai kai har ka koma kai ma inda suka ɗauko, ka gani inda suka kake ganin sun yi kuskure wurin ɗaukowan, kai kuma ka ga to waye ya dace cikin wa'annan ashabul mazahib ɗin, sai ka yi riko da zancen shi. Ya ce wa man la ya'rifu dalila yas'al ahlal ilmi. Allah ya ce to duk wanda bai san dalili ba, shi kawai ya san kaza amma bai san da me aka dogara ba aka faɗi wannan, ya ce to ya tambayi ma abota ilimi. An gani? Wanda ya fi ka ilimi kila shi ya karanta dalilai na mazahib ɗin, zai fa'idantar da kai. Ce ai kaza sun dogara da hadisin kaza ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aya ta Qur'ani da Allah ya ce kaza. Kenan duk abin da baka sani ba dai baka san dalilin shi ba, to sai ka tambayi malamai. Ka zama kenan mustafti a lokacin mai neman fatawa. Sai ka je wurin mufti, shine mujtahid ko? Duk da wasu malamai sukan bambanta tsakanin mujtahid da mufti, darajan daban ne. Mujtahid ya darajan shi kololuwa ce fiye da na mufti, an gane? Sharuɗan su kuma na wancan sun fi yawa shi mujtahid, an gane ko? Mufti kuma darajan shi bata kai na mujtahidi ba, da sharuɗan shi kuma ba su kai shi yawa ba. Wasu kuma suka ce a mufti shine kawai mujtahidi, ba za ka iya ba da fatawa ba sai ka kai matsayi na mujtahid, an gane? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce cikin Qur'ani, fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. To duk abin da kuka kasance ba ku sani ba, to ku tambayi ma'abota wannan fannin, su ne ahlul ilmi, an gane? Kowane irin abu ne, ko da malami ne, akwai za ka ga lokacin da malami zai ce a koma wurin likitoci a tambaye su game da kaza, me za su ce? Sai sun ba shi hukunci, sai shi kuma sun ce ga abin da suka bincika a likitance, to shi kuma sai ya zo sai ya fitar da hukunci na addini a kai, an gane? Kaman a tambaye mutum hukuncin giya ko maltina, a cewa me hukuncin shan maltina, sai ya ce to shikenan bari a ɗauko tambaye waɗanda suke bincike kan abin da ya shafi shin abu yana bugarwa ko bai bugarwa, a je lab a yi bincike a kanta. Sai ya ce waɗannan masu fannin su binciko mai, ya ba su kwanaki ko watanni. In sun binciko suka ce sun yi binciken su sun ga cewa ita dai gashi ga abin da aka yi ta da shi, ga abin da aka yi ta da shi, ƙarshe suka ce ba wani abu mai bugarwa a ciki. To sai shi kuma ya saki ya amfani da makaman shi na ilimi na addini, sai ya saki hukunci. Kun ga sai da ya tambayi ma'abota fanni, an fahimta? To akwai masail da yawa waɗanda idan mutum ya san ƙa'idoji na addini gwargwado, to in an tambaye shi fatuwa, shi ma zai nemi fatuwan wasu kuma kamun shi ma ya fitar. Ba wai bai da ilimin ba ne, nashi ilimin an tambaye shi mahanga ta addini, to ba zai iya fitar da hukuncin addini ba sai kila ya yi tambaye wasu fanni kuma. To kuma kowanne yana da nashi amfanin. Yanzu ina zaune nan kawai ba za a tambaye ni hukunci game da lafiyan mota ko rashin lafiyanta, ni kuma in ce kamar yanzu a sayar ma da mutum mota, sai ya ce sai a samu wani damage, sai ya ce shi damejin nan rashin lafiyan motan nan tun kamun ya saya ne da shi aka sayar mai, shi kuma mai sayarwa ya ce shi lafiya ya bashi. To ni ne yanzu zan fitar da in iya ganewa a matsayina na malami, ko zan kira makanike ne in ce ya je ya duba matsalar nan? Akwai makaniken da shi yana zuwa zai iya ce wannan matsalar ya kai lokaci kaza. To in ya faɗa sai a gani, to lokacin an yi cinikin motan ba a yi ba ko? To kun ga hukunci daban. A'a, aka ga bayan an sai motan ne lokacin, to kun ga shi ma hukuncin zai zama daban. To shi malami yana zaune kan mimbari ko yana teburin shi, ba zai iya gane wannan ba. To akwai abubuwa na kasuwanci da an ce abu kaza ya lalace, sai a yi ta rigima da mai saye da mai siyarwa, yaushe ne abin ya faru. Wasu kuma dabbobi ne, a ce ai aibin nan yaushe ya faru, to sai an nemo masana a wannan abin. In sun faɗi sai shi kuma mufti ya saki nashi fatawan. An fahimci wannan? Su ne ahlul zikiri. Kuma kowa ya zama dole ka dinga girmama fanni in dai kana son ka dinga yin fatuwa ta tafi lafiya lau. Dan man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib, in ji malamai. Duk wanda ya yi magana ya tsoma baki a fannin da ba nashi ba, to ya zo da abin mamaki. An gane? Za ka ga masu fannin na ta mai dariya suna ko suna mamakin shi, ka ji malam wani ya zo ya ce kaza kaza, alhali ba haka yake ba. An fahimta? Saboda ba fannin shi ba ne. To da ya tambayi ma'abota fannin sun ba shi labari, to daga baya in yayi fatawa sai fatawan ta zama daidai. An fahimci wannan? Ai wannan ya tabbata a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka mai bayani game da masu yin gwanne. A ce ana yin gwanne irin yadda mace Tana haihuwa kawai kamun a ce wani lokaci kuma ta ƙara samun juna biyu. An gane? To sai aka ce ai kaza ma suna yi, Yahudawa suna yi. Kai ce to a tambaya ya abin yana cutar, a tambaye masu yin ya yana cutarwa da 'ya'ya ko koya. Aka ce ai lafiya lau. Ce to shikenan. An fahimta? In dai ba zai zamo da wani irin cutarwa da zai sa ko yaron ya shiga wani yanayi ko kuma abin nan, to ai ba wani matsala ba ne. An fahimta? To kawai kun ga yadda aka yi tambaya ya abin yake ko suka faɗi kuma shi kenan. Sannan game da ruƙa ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana kan ruƙa cewa haramun ne, inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. An gane? Sai aka ce ai gidan wane su sun kasance suna yin magani. Sai ya ce to iridu alayya ruqakum, ku zo min da maganin da kuke yi ku iyalan wane, ku zo da shi mu ga irin shi. Sai ya ce innahu la ba'sa bir ruqa ma lam yakun shirkan, dan ba wani laifi ga magani matuƙar bai zama shirka ba. To ku zo da naku a gani, ku yi bayani ya kuke yi ko? Kun ga su za su zo su ne ahlul zikiri ko su mai bayani. Amma in kawai aka ce kawai kaza me hukuncin kaza, kawai kana zaune kai baka da wani masaniya kan abin sai ka ce haramun ne ko halal ne, ka yi kuskure. Ya kamata ka nemi istifsali ga ahlul zikiri su gaya maka ya abin yake. An fahimci wannan? To sun gaya maka kai fatawa sai ga ta tafi yanda ake so. In kuma ka ce kai kawai saboda kana da rawani kowane fanni ka sani, to za ka yi ta kulkuɗa abubuwa. An gane wannan? To shine Allah da kanshi ya ce ku tambaye ma'abota fanni idan ku ba ku sani ba. Duk abin da baka sani ba ya shafi wani fanni da ba naka ba, to akwai wanda suka sani ai. An gane? Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, dan ilmin kala kala ne. An fahimci wannan ko? Li'annaka turidu bara'ata dhimma. Mala ya ce domin ai kana son ka ba da wajibi ne wuyanka ya kuɓuta, ka yi free ko? To in haka ne kuwa ka tambayi wanda bai sani ba in kai baka sani ba, ka tambayi wanda ya sani in kai baka sani ba. Fa idza kunta ta'rifu falhamdulillah. Mala ya ce to idan kai ka sani to haka ake so dama. An gane ko? Alhamdulillah. Khuz bid dalili, sai ka yi riko da dalili tunda ka sani. Wa idza kunta la ta'rifu, in kuma baka sani ba, fa innaka tas'alu ahlal ilmi, kawai ka tambayi ma abota ilimi. Hadha huwa alwajib, wannan shine ya zama wajibi kan mutum. Duk abin da baka sani ba, baka san dalilin abu kaza ba, sai ka yi tambaya. An gane? Malamin ya sani zai gaya maka. Amma ka yi shiru da baki ka yi ta aiki da abu akan kuskure, ko baka san da me aka dogara aka gina wannan hukuncin ba, to sai dai ilimin ka bai kai ba. In bai kai din ba kuma kana iya tambayan ma'abota ilimi. Alqismu Thani, wannan shine na farko na ijtihadi, mun gama bayanin shi ko? Na khila masail fiqhiyya wanda aka samu saɓani, ya zamto dalili ya yi fi ƙarfi a ɓangare ɗaya, to dole ka yi riko da wannan ɓangaren da dalili ya fi ƙarfi ko? Shi kuma ɗaya ɓangaren ka nema musu gafara, dama mujtahidai ne, ko su yi daidai ko su yi kuskure, kuma duk suna da lada. To sai malam ya ce ɓangare na biyu min al-ijtihadi al-fiqhi, shine ɓangare na biyu na ijtihadi na fiqh, malam yuzhar fihi dalilun, wanda na biyu shine wanda dalili mai ƙarfi bai bayyana ba ma ahadil qaulaini, tare da zantukan guda biyu, ɗaya daga ciki ba a samu wanda ya fi wani ƙarfi ba. An gane? Ya zamto dukansu ƙila sun yi ijtihadi ne kan ra'ayinsu, iliminsu, babu wanda ya kawo wani ayan Ƙur'ani ko kuma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suka kawo dalilai, duka dalilan ƙarfinsu ya zama daidai. An gane? Ya zama duk ƙarfinsu ɗaya, ba wanda ya fi wani ƙarfi. Shine mala ya ce balkilal ƙaulaini muhtamal, ya zamo duka zantukan biyu za a iya amfani da su duka. An fahimta? Abin ya saba amma ba wani dalili da ya fi ƙarfi a ɓangare ɗaya, kenan kowanne kai aiki da shi, shi ma yana da nashi dalilin kuma ƙarfinsu ɗaya. Fa hadha la inkara fi masaili al-ijtihadi. To a irin wannan babu wani inkari a mas'aloli na fiqh, ba za a yi ta jayayya ba. Wannan ya ɗau wanda ya ga yafi mai, wannan ya ɗau wanda ya ga yafi mai. An gani? Ba tare da wani jayayya ba. Ma dama lam yatarajjah shay'un bid dalil, matuƙar babu wani ɓangare da ya rinjayi ɓangare ɗayan da dalili mai ƙarfi. In an samu wanda ya rinjayi ɗayan da ƙarfan dalili, to dole a koma ma mai ƙarfin dalili. Fala inkara ala man akhadha bi qawli min al aqwal, to babu wani inkari ga wanda yayi riko da zance ɗaya daga cikin wa'annan zantukan, tunda duka ƙarfin su guda ɗaya ne. Shari'ata Allah ya kuna indahu ta'assubun aw hawan, Amma da sharaɗi shi wanda zai zaɓi hukunci ya yi aiki da shi kar ya zamo ya sa ta'assubanci. An ga ai wannan saboda maganan wa malam wane ne, to ita zan bi kawai. An gane? Ya zama akwai wani karkata ga malami ko ba wai maganan ba kawai. Au hawan, ko kuma ya zamto akwai wani son zuciya. Kar ka sa son zuciya wurin ɗaukan. An gane ko? Wa inna ma qasduhu alhaq, ya zama shi manufan shi shine gaskiya kawai, yana son gaskiya ne. An fahimta? Lidhalika la yunkiru alhanbali ala shafi'i. Malam ya ce saboda haka ba malike kar yayi inkari ga bashafi'a irin waɗannan mas'alolin. Shafi'iyya sun dauna su, malikiya sun, to kar a samu wani jayayya tsakani, kar a yi inkari. Wala yunkiru shafi'iyyu ala maliki, haka nan ba malike da ba shafi'i kar wani ya ma wani inkari. Kar shi ba shafi'i ya dinga inkari ga ba maliki a irin wa'annan mas'alolin wa'anda babu wani dalili wanda ya fi wani ƙarfi akan mas'alan. Wal a'immatul arba'a wa atba'uhum ikhwatun ala madari zamani. Malam ya ce dan mu sani su wa'annan jigajigan malamai guda huɗu wanda muka gabatar a baya, wa atba'uhum da kuma mabiyansu, ikhwatun duka ƴan uwan juna ne ala madari zamani, cikin dukkan kewayawan zamani. Ba a taɓa samun wani jayayya tsakaninsu wanda zai sa a dinga gaba ko wani abu ba, duk da irin saɓani da ake samu na mazhaba. Malik ya ce kaza, Shafi'i ya faɗi saɓanin haka, kuma bai zama akwai wani irin jayayya tsakaninsu ba ko wani grudges, babu. An gane ko? Walillahi alhamdu. Malam ya ce to mun gode ma Allah akan haka. An gane? Ma waqa bainahum adawatun, babu wani gaba wanda ya faru tsakaninsu su wa'annan malumma da Malik da Abu Hanifa da Ash-Shafi'i da Ahmad ibn Hanbalin, ba taɓa ruwaito wani kakkausan magana wanda wani yama wani ba. An gane? Duk da saɓanin da suke samu na mazahib. Wala waqa bainahum hazazatun, sannan ba wani ƙiyayya, alhiqdu, ƙiyayya wanda yake an ruwaito tsakaninsu. Wa in waqa'a shay'un min dhalika fa inna ma huwa min ba'd al-muta'assiba. In kaga an samu irin wa'annan to ya faru ne daga wasu daga cikin masu ta'assubanci da manyan malaman. An gane? Mabiyan Malik kila a cikinsu a samu wani wanda yake da wani irin fahimta ya zo ya yi raddi ga wani kuma mabiyi Ahmad bin Hanbal, ya zamto an samu wani abu tsakaninsu, amma ba manyan malaman kansu ba. An gane? Dan akan samu fitina ta tashi ne ɓangare da wannan ɓangaren da wannan, yawanci ɗalibai ke haɗa shi. Su manyan malaman za ka ga da shike suna da ilimi, ya ga kansu a haɗe, amma kuma mabiyansu sai a samu wasu ƙila masu son zuciya, su kuma sai su fassara maganganunsu ba daidai ba, ko su riƙi abin ya zamto da gaba ko wani abu makamancin wannan. Don yakan faru da ɗalibai sai kaga suna ga duk wanda ba wurin malaminsu yake karatu ba kaman ba karatu yake yi ba. An gane? Sai kaga tsakanin ɗaliban malam wani da na malam wani ana wani gaba wanda ƙila malaman su ba ruwansu da wannan. An haɗu su ana komai ana abin nan. To in aka yi wasa sai abin ya yi naso har ya kai ga malaman, su ma sai su ɓata, wa ya ɓata su? Ɗalibansu. Amma aka yi sa'a malaman irin marasa ɗaukan magana ne, da ya kawo ya san in na kai ma gulman malam wani, malam zai mun kaca-kaca, sai ka ga malaman su sun mutu lafiya lau, ba su samu wani saɓani ba. Amma in suna karɓan kuma maganganu na ƴan ƙananan ɗaliban masu kawo surutai, to sai ka ga ana ta samun matsaloli har ta kai ga manyan malaman. To su wa'annan malamai guda huɗu har suka bar duniya ba a samu wani jayayya tsakanin su kai tsaye ba. Sai malam ya ce in ma an samu wani abu to kila daga mabiyansu ne na ƙasa tsakaninsu suka yi wannan kawai. An gani? Saboda dole mutane kowa da irin nashi takawan da yanda yake ɗaukan ilimi kuma da kuma yanda yake aiki da shi. Ba kowa ke aiki da ilimin shi kai tsaye ba, ba kuma kowa yake aiki da ilimin shi gaba ɗaya ba. Akwai wanda shaidan yakan yi rinjaye duk da ilimin shi a kan shi. An gane ko? Allazina la ibrata bihim, wa'annan kuma wa'anda ake samun irin wannan, mala ce ba ma a lura da su a mazhaba irinsu. Ga kila irinsu ba ma karatun ke kawo su majalisin ba. In ana kirgo manyan malamai ko manyan ɗaliban shi Malik ba za ka ga an lissafo su ba, ba a ma san da su ba. To kila dama su abin da ya kawo su daban su haɗa irin wa'annan abubuwa, to ba ma a lissafi da su a ilimi. An gane ko? Lakin malam ya ce sai dai jumhuru ashabil madhahibil arba'a walhamdulillah laysa bainahum adawat. Jumhurin ma'abota mazhaban nan guda huɗu Godiya ta tabbata ga Allah, babu wani gaba tsakaninsu, wala tafarruq, babu wani rabuwan kai, wala hazazatun, sannan babu wani keta da kuma kiyayya tsakaninsu. Yatazawajun, suna aure, suna ba juna aure. An gane? Wannan ya ba wannan, wannan ya auri na wancan. Kun ga inda akwai wani rikici ko wani abu da rashin fahimta, ba za a ɗau jini a bashi ba. An fahimta? To akwai auratayya ma tsakaninsu, shine muzawaja. Wa yusalli ba'dhum khalfa ba'd, sannan wasunsu suna sallah a bayan wasu, ba wani wanda baya sallah a bayan wani cikinsu. Ƙarshen yadda kenan ko in yi sallah a bayanka, in ban yadda da kai ba zan yi sallah bayanka ba, kuma ba zan baka aure ba. An fahimci wannan? Wani yana maka dariya, ba aka gane hakikanin dariyan ba sai ka nemi yashi, sai kuma ya ja daga ko ya yaƙe ka kai tsaye ko ya yaƙe ka ta ƙasa, ko ba haka ba ne? To haka sallah ma, wani za ka dariya da an ja sallah ga kai ne liman, sai ya ce alwalan shi ta karye, sai ya yi baya, ba zai gyara ta ba sai ka ga yi sallama, sai ya zo ya ci gaba da sallan shi. Kaga ba yadda ko? To amma aka ce ka ba mutum aure kuma kana bin shi sallah, yadda ya kai ƙarshe. Shine mala ya ce to suna ba juna aure, akwai auratayya tsakaninsu. An gane? Bayan haka kuma suna sallah a bayan junansu. Wa yusallimu ba'dhum ala ba'd, sannan suna ma junansu sallama kuma. In wannan ya ga wannan zai mai sallama. An gane? To kun ga inda gaba ba za a yi ba. Wa yata'akhawun, kuma suna yin yan uwantaka a tsakaninsu. Wannan yana riƙan wannan a matsayin ɗan uwa, a dinga ziyartar juna, ana tattauna masail na addini. Ma'a indahum ikhtilafun fi ba'd al-masail al-ijtihadiyya, duk da cewa a tsakaninsu akwai saɓani a wasu mas'aloli na ijtihadi. An gane ko? Al-muhtamala, wanda yake akwai ihtimalat akan wa'annan mas'alolin. Duk da akwai waɗannan, to ba a samu wani gaba ko kuma rashin auratayya tsakaninsu ko rashin majuna sallama, babu wannan. Allati lam yazhar rujhanu ba'dha ala ba'd, wa'anda mas'aloli wa'anda suke na ijtihadi sun samu saɓani wanda ba a samu wani wanda dalili ya rinjayi wani tsakanin mas'alolin ba. An gane ko? Wa min huna qalu al-kalimati al-mashhura, daga nan ne ma har suka faɗi wata kalma wacce take ta yaɗu tsakanin malamai. La inkara fi masail al-ijtihad, babu inkari ga juna a cikin mas'aloli na ijtihadi. An gane? Babu inkari, kowa ya gwada nashi ijtihadin, ya bi abin da yake ganin shine daidai a nashi mahangan, kuma duk wanda ya saba mai kar ya mai inkari. An fahimta? Saboda in kowane mujtahidi ya ijtihadi shi zai ce wallahu a'lam, saboda shi ma ya san lalibe yayi a duhu kawai, ba zai dinga bugun ƙirji ya ce wannan shine gaskiyan magana ba, a'a, saboda ya san kun ilimi kogi ne, kuma mas'alan nan mas'ala ce wacce shi ma ya tura nashi gugan ne kawai ya ɗebo, kuma ya bar sauran ruwa. Wani na iya zuwa da gugan da ta fi tashi girma, ko ba haka ba ne, kuma ya kamo abin da shi bai kamo ba. An fahimci wannan? Saboda haka shi yasa masail na ijtihadi babu wani inkari ga juna. Fa idza kana ahlu baladin ala qawlin min hadhihi al-aqwal al-ijtihadiyya, mala ya ce idan aka samu mutanen wasu gari akan wani zance daga cikin wayannan mas'aloli zantuka na ijtihadi, allati lam yazhar ma yukhalifuha wala ma yu'ariduha, wanda wani abu da ke saba mata bai bayyana ba, ko abin da ke kore ta yake mu'arada da ita, an gane, yake karo da ita bai bayyana ba. Mujtami'ina ala ra'ayin min hadhihi al-ara al-fiqhiyya, kuma suka hada kai akan wayannan ra'ayoyi na fiqhu. Fala yasugu li ahadin an yufarriqa hadha al-ijma', to bai halatta ga wani ya zo ya keta wannan ijma'in, haɗin kan da suka yi akan abubuwan. An gane? Kamar mu Najeriya mun ce mu muna bin malikiya ne, to akwai mas'aloli waɗanda babu wani dalili a sauran mazahib wanda ya saba musu, mu kuma mun haɗa kai mun ce mu kuma malikiya, ra'ayin malikiya muka zaɓa. To bai halatta wani ya zo daga wani gari ko shi mazhaban shi ba malikiya ba ya ce shi zai yaƙe mu kan wannan, ya ce shi saɓanin haka yake so abi. An gane? To bai halatta ga dole shi ma ya aje ra'ayin shi tunda shi ya zo garinmu ko. To abin da ake so mutum ya zama in ya cika faƙi shine idan ya zo gari ya same su suna bin wata mazhaba, kuma abin da ake yi a lokacin ya zama bai saba ma sauran mazahib ba, ba wani dalili qat'i wanda ya saba ma abin da suke yi, to kai ma kawai Ka bi nasu a ra'ayin kawai ka huta. Ba a son mutum ya zama ko da yaushe yana saba ma ra'ayoyikan mutane, sai dai idan akwai wani dalili mai ƙarfi na alkitabu was sunna akan haka. In ba haka ba, in ka zo ka saji yafi, kuma yafi muru'a ga malami. Amma akwai waɗanda su kai abin da suke so shine su saba, khalif tu'raf, ko ka saba sai a san ka. In kowa ya yi nan, kai kai can, to sai a kalle ka. Ko ba haka bane? Kowa ya zauna, kai ka tsaya a tsaye, ana ta kallo waye wancan ko? To wasu haka suke so, duk inda suka ga an tafi su ba su son su tafi wurin. To ba a son malami ya zama haka, faqih ba a so ya zama haka, an gane? Ba a ta da jijiyan wuya akan mas'aloli waɗanda suke ijtihadiyya ne, an gane? Sai kai ma kawai ka bi, an gane wannan? Bal yanbaghi alwifaqa wa adamu al-ikhtilaf. Malam ya ce kawai abin da ya dace shine ka dace da su, ka goyi bayan su, kuma kar ka saba musu. Idan ko ka ce za ka saba musu, to zai zamto kila akwai wani abubuwa ma da kake so su fahimta a wurinka na addini akan ɗan wannan abin da yake mai sauƙi, wanda ba wani dalili wanda yake saba ma abin da suke kai, kai ka zo ka saba, ka ce ai to kaza ma ya halatta ko, to ni kaza zan yi. Suka ce to su ga abin da suke a garin suka ce to kai ba shi zaka bi ba. To kai ma kana iya faɗa musu gaskiyan da akwai dalili a kai, sai su ƙi binka, su ƙi fahimtanka. Kuma kaga kai akan abin ne wanda yake ba dalili kai ka saba musu, su sun fi kama, saboda baka musu mu'amalan da ta dace a matsayinka na faqih ba. An fahimta? Sai ka dinga faqihi ya dinga duba maslaha. Idan ka zo gari sai ka gansu kan wani abu, abin da suke kan nan bai saba ma sunna ba, bai saba ma alkitab ba, to kai kuma kana da wani fahimta wanda yake sabanin nasu, to shi ma ba zai wuce irin nasun ba, tunda baka da wani hujja kai ma cikin alkitab was sunna. To abin da ya dace kawai shine kar ka saba musu, ka bi su akan wannan tsari nasu, saboda wannan shine maslaha, za su fahimce ka kuma za su ji daɗi. An fahimta? Kamar abin da ya shafi abinci, ka je wani gari su kawo maka abinci misali, kai baka iya cin wannan abincin ba, su kuma mutane suka zo bako, kai malami, suna so su ga komai suka baka kaci. Abin da su fara tunani shine kana kyamansu idan ka ƙi cin abincin ko? To wanda ba amai za ka yi ba, in kai kana da ka san me kake yi, ba amai za ka yi ba, to lalle ka zage ka ci abincin nan da kyau, ka ce ka abincin ku akwai daɗi sosai, ko da bai maka daɗi ba. Sai ga sun fara sake jiki da kai, sai su fara ce to ko kai ma ƙabilan mu ce, ƙabilan mu ne. A haka a haka sai su fahimce ka akan ɗan ƙaramin abu, kuma sai a ƙi fahimtan ka. An fahimta? To muna ta magana kan al-ijtihad. Shi wannan mujtahidin, malamai sun ce akwai sharuɗa na zama mujtahidi. An fahimta? Ba kowane ɗalibi ba ne za a ce mai yana ijtihadi. An gane? Sai ka kai wani martaba na ilimi sosai. Akwai wasu sharuɗa waɗanda su na shimfiɗa ne, na farko ne, waɗanda ba ƙololuwan sharuɗa ba ne, su ne guda kusan bakwai. Na farko, dole mujtahidi ya zama muslimun, ya zama musulmi. Duk ilimin shi idan ba musulmi ba ne, ba zai yi ijtihadi akan masail na addini ba. An fahimci wannan? Na biyu, dole ya zama mukallaf. Idan bai kai bai balaga ba, to duk ilimin shi ba zai dinga ba da fatawa a musulunce ba. An fahimci wannan? Har sai ya kai mukallaf, sai shi ma taklifi ya hau kan shi. An gane ko? Shi kuma hawan taklifi ya hau kan shi, malaman fiqh sun bayyana yadda ake gane mutum ya zama mukallaf. An gane? Sai al'amana, ya zama yana da amana, kar ya zama maha'inci, saboda zai iya ha'intan alkitabu was sunna kenan. Idan ya zama bai da amana, to zai ga fatawa ya murɗa ta don ya samu wani abun duniya ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda aka ce a zamanin nan wasu na yi, in ka nemi fatawa su a zaune suke kawai, sai su tambaye ka a halatta ne ko a haramta, wanne kake so? In ka ce a halatta, suna da hujjojin da su zubo su samu su mammatsi nassoshi su ce ya halatta. In kuma ka ce kana so a haramta maka ne ma, suna da wasu nassoshin da su kawo su haramta maka abin. An gane? Suna da falsafa da iya maganin da su haramta ko su halatta da ilimin da suke da shi. To wa'annan kun ga suna alamu kira su suna da adalci wa'annan. Kun ga wannan komin ilimin su ba su zama mujtahidai ba na al'umma, saboda ijtihadi wani amana ne na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Za ka dinga magana ne fa a matsayin mumbari na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka zama baka da amana. To me yake nan? An yi ba a yi ba ko? Za ka yi ta ɓata addinin ma don ka samu duniya ko kuma ka samu cimma wani manufanka. Wannan sharaɗi ne mai girma. Sai al'adala, ka zama adili. An gane? Kar mutum ya zama fasiki. In mutum fasiki ne, yana yin abubuwa na masha a zahiri mutane na kallo, to duk ilimin shi ba za a zo ana neman fatawa wurin shi ba. Dole ya zama mai kamun kai, ya zama adili. An fahimta? Wanda za a iya kiran shi kotu ya ba da shaida kuma a natsi da shaidan shi. In mutum yana abubuwa na fasikanci ya zo ya ba da shaida kanka, za ka yadda kai ka ce ai wannan ba adili ba ne, ko ba haka ba ne? To dole adala ya tabbata a kan shi. Sannan sai ya zamto kuma ya kuɓuta assalamatu, salama zihiniya, kwakwalwan shi ta zama ba taɓuwa a kwakwalwan shi. Iliminka ko ka cika duka wa'annan sharuɗan, to ba za a ce maka mujtahidi ba. An gane? Sannan kuma ya zamto faqihun, ka san fiqihun addini sosai. Wannan sanin fiqihun yana ya tattara abubuwa da yawa inda za mu ɗan yi bayanin su nan gaba kaɗan. Sai kuma ya zama sihhatul istinbat, yana da baiwa na istinbadin hukunce hukunce. An gane? Yana istinbadin hukunce hukunce, Allah ya bashi malaka ilmiya na istinbadi, yana da gift, Allah ya mai wani baiwa, gifted ne ɓangare na fitar da hukunce hukunce. To sai ya haɗa wa'annan ma, sannan ya hau ta turba wanda za a iya kallo a ga to ya ilimin fiqihun nashi, me ya sani a fiqihu. An gane? To shine al-Imamul Imriti ya lissafo kuma wasu abubuwa da suka shafi ilimi. In kun lura, wa'annan abubuwa ne wanda sun shafi shaksiyar shi ne, musulunci kaza, adalci, me duk wanda ya shafi muru'an shi ne, shaksiya. Amma a ilmance kuma wane martaba zai kai in ya haɗa wa'annan sharuɗan? Ina ne ilimin shi zai kai kuma a kira shi mufti ko mujtahidi? To shine ya zubo mana wasu sharuɗa da yawa, amma cikin wasu abiyat ne. Abiyat ɗin sun kai 9. An gane? Yake cewa sharaɗi game da mufti na farko ya zama ijtihadun, ya zama mujtahidi, ya kai rutuba na ijtihadi. Kun ga yana da ra'ayin mutum ba zai zama yayi fatawa ba sai ya kai martaba na me? Ijtihadi. Na farko ya sani an yi arifa min ayil kitabi was sunan, ya zama malami masani da ayoyi na littafi na shine alqur'ani. An gane? Ya zama ya san ayoyin qur'ani, ya san nasikhun wal mansukh, kuma sai da sanin tarihi ko wace aya ce ta shafe wata, duk ya san wannan. Ya san amun, ya san khas. An gane? Ya san mujmal, ya san mubayyan. An gane ko? Ya san kuma abin da yake mutashabihun, ya san muhkam, me muhkam, me mutashabi. Duk wayannan abubuwa ne wayanda sai ya sani a cikin Qur'ani. Dan ayan Qur'ani takan zo ila ta zama am, wata kuma tana khassase ta da faɗi nan can kuma an abin nan. To wannan al'amu wal khas da su annasikh wal mansukh dole ya zama ya sani cikin Alqur'ani. An gane? A taƙaice kawai a ce karanci ya san abubuwan da ayatul ahkam suka kunsa. An gane? Ayoyi na hukunce-hukunce, su zakka, su sallah, su me, ya zamo ya tumbatsa wurin sanin hukunce-hukuncensu, duk ayoyin da suka zo a Qur'ani wanda suka shafi ahkam. Sannan kuma wasunan, ya zama kuma game da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba a bar shi a baya ba, ya san hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya san sihha da kuma itilal, wanne hadisi ne sahih, wanne ne kuma ba sahih ba. An gane? Sannan ya san wanne ne ahad, wanne ne mutawatir. Su ma suna da sharuɗa sosai ilmul hadis, duk ya zamo ya tumbaz akan wannan abubuwan. Su ma suna da am ɗin, suna da khas, suna da mujmal ɗin, suna da mubayyan ɗin duka. An gane ko? Sannan kuma ya zama yana da abin da ya shafi ilimi na luga, lugar larabci, harshen larabci. An ce harshen larabci ilimomi ne sun ƙunshi ilimi kusan 12 a ƙarƙashin sanin harshen larabci. Amma wanda suka fi mahimmanci, wanda malamai suka ce dole kankace uffan a fagen fatawa ko fage na ijtihadi sai ka san su, ka tumbatsa a cikinsu, guda 8 ne. An gane? Na farko, ka zama masanin ilimin nahawu, nahawun larabci. Dole ka zama ka san ilmin nahwi. Sannan ka zamo ka san ilmin sarfi, kun ga biyu kenan ko? Sannan ka zamo ka san ilmin lugha, ɗaiɗaikun larabci, kalmomin larabci, kana da ɗaiɗaikun kalmomin larabci sosai waɗanda za su taimaka maka wurin sanin ma'anan hadisi da ma'anan Ayoyin na Alkur'ani. An fahimci wannan? Sannan kuma ya zamto ka san ilmul bayan, ilmul bayan na balaga. Sannan ya zamo ka san kuma ilmul ma'ani. Sannan ya zamo kuma ka san ilmul badi. An gane? Wayannan abubuwa ne wayanda dole ka san su. Daga ƙarshe ka san kuma ilmul adab. In ka san wayannan abubuwan, ina ga guda takwas ne. To wayannan sai ka tumbatsa a cikinsu. In an ce luga na Larabci, harshen Larabci, sai ka san waɗannan abubuwan sannan. Dan su ne za su taimaka maka ka fahimci meye am, meye khas, ka san meye mujmal, meye mubayyan. An gane? In baka san wa'annan ba, ba ka iya sanin me nassoshi suke faɗi ba. Ka san majazun, ka san kuma saɓanin majaz. An gane ko? Ka san haƙiƙa, ka san majaz. Kun ga wannan duk yana cikin ilmul balaga. To sai ka tumbatsa a wa'annan abubuwan guda takwas, sai a ce ka san harshen Larabci, ƙaranci kenan. An gane wannan ko? Shine mala ya ce ka san gwargwadon da za ka iya fitar da hukunce-hukunce na matsaloli na addini. An gane? Ya zama kuma bi nafsihi, da kanshi. Idan ya san wannan, to ya zama wasu kayan aiki ne wanda da kanshi kuma yake iya fitar da hukunce-hukunce na alkitabu ko wasunna. An gane? To ba wai zai je ya tambayi wani ba ne, da kanshi yake fitarwa. An gane ko? Kuma yana yi ne liman yakunu sa'ilan, ga wanda duk zai tambaye shi. Zai iya bugun ƙirji ya shiga ya ɗauko aya ya fitar da hukuncinta ya baka bayani, ko ya ɗauko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi jam'i tsakaninsu ya baka bayani wanda zai warkar da kai. An gane ko? To sai ko malam ya ce duk da haka kuma to ya koma kuma ya san maganganun malamai game da tafsirin ayoyi. Ba wai da kanshi da wayannan ilimin sai kuma ya yi ta tafsiri yana fitar, a'a, ya koma ya san me magabata suka ce game da duka wayannan ayoyi na Qur'ani na ahkam. An gane? Ya san kuma irin saɓanin da magabatan suka yi akan fahimta na ayoyin. Ya san kuma tarjihi, wani ra'ayi ne rajih, wanne ne marjuhi, duk sai ya san wannan game da ayoyin Qur'ani. An gane? Sai ya ce kuma in hadisi ne ya san halin masu riwaya, cewa hadisin ya halinsu yake, na siha ne ko i'tilal. Sannan na ƙarshe ya san kuma menene, wane mas'aloli ne aka yi ijma'i a kansu tun gabanin shi. Kun gan ya tarar da mas'ala ta ijma'i, yana da abin da zai ce, zai keta ijma'i ne? Ai duk abin da ya zama ijma'i, to wani ya zo daga baya kuma, to ba zai ce shi yana da abin da zai ce kan zai wuce wannan ne kawai, sai dai ya hikaito ijma'in malamai kawai, shi ma kuma ya bi. An gane wannan? Dan ba zai yi wasu haɗu akan ɓata ba. An gane? Sannan kuma ya san abin da ba ijma'i a kai, akwai saɓanin malamai wanda mujtahidi zai iya cewa wani abu. Kun ga shi ma sai ya matso da gugan shi, shi ma ya ce wani abu a wannan wurin. Ya san wurin da no go area ne, ba zai iya cewa komai ba. Masail ne waɗanda suke an yi ijma'i, mujma'un alaiha, kun ga bai da wani magana, sai dai ya bi. In ma an tambaye shi fatawa, sai dai ya ce kawai wannan matsala ce wanda an yi ijma'i, ya hikaito ijma'in da aka yi. An fahimta? Amma matsala in an tambaye shi wacce akwai saɓanin malumma, zai gangaro da saɓanin malamai, daga ƙarshe ya ce shi ga ra'ayin shi a matsayin shi na mujtahidi, ya ce shi amma yana ganin kaza kaza a wurin shi kaza ne. Ƙila ya faɗi ra'ayin da duka wa'annan ba shi suka faɗi ba, saboda mas'ala ce khilafiyya kuma wacce ijtihadiyya ce. To sai ya san wannan. An gane ko? To wai malam ya ce wannan in ya san wa'annan abubuwan, gwargwadon abubuwan nan da ya lissafa, to ya ishe shi ya zama mufti, ya zama kuma mujtahidi. In an tambaye shi zai iya ba da amsa, ya halatta ya ba da amsa. Kenan in ilimin shi bai kai wa'annan, bai tattara ilimi kan wa'annan abubuwan ba fa, kun ga ba zai zama mi ba, ba zai zama mufti ba, ba zai zama kuma mujtahidi ba. An fahimci wannan ko? To sai malam ya ma ƙaro mana da wani sharaɗi na shi ma mai neman fatawa. Waye zai nemi fatawa shi kuma? Wane ne ya kamata ya yi tambaya? To mai neman fatawa shine wanda yake shi kuma ba mufti ba ne, ba mujtahidi ba ne. Bai halatta ga mujtahidi ya je yana neman fatawa gun wani mujtahidi dan uwan shi ba, sai dai ya tsaya kan ijtihadin shi da saboda yana da ƙarfin da zai shiga cikin alkitabu was sunna ya ciro hukunci ko kuma ya fahimce shi yanda ya kamata ko. To bai halatta ya je yana neman tambaya ga wani mufti dan uwan shi ba. Amma kai da darajan ka ba ta kai na mufti ba, kenan kai ne zaka iya me yin tambaya kan masail ikhtilafiyya. An gane? Masail khilafiyya, sai ka yi tambaya ka nema ƙarin ilimi.
Sannan kuma sharaɗi na mai neman tambaya, kar ya zama kuma yana tambaya ne don ya gwara ra'ayin malamai. Ya tambayi wannan a can ya bashi amsa, sai ya ce bari ya je kuma ya ji wancan me zai ce. An gane? In ya bashi saɓanin haka, ba wai yana yi don ya fahimta ba ne ko don ya ƙara ilimi, a'a, shi yana yi ne don ya gwara kan malaman, ce ai malam wane ya ce kaza, gashi malam wane kuma ya ce kaza. Sannan akwai kuma tambayan da ita ma bai halatta ba mutum ya zo ya yi tambaya kawai don ya ƙura malamin. An gane? Yana so kawai ya kunyata wannan malamin. To wannan ɗabi'a ne na wasu daga cikin ɗalibai su kuma, musamman ɗalibai irin waɗanda suke maraya haka, irin Kaduna, Kano da sauransu. Idan ka zo sai su so su gwada nauyinka. In an yi baƙon malami, akwai wasu za su zo su zazzauna gaba, su kawai suna so su gwada nauyin malamin ne fa, ba neman ilimi suke yi ba. Sai su samu wani, sai an gama karatu sai wani tambaya mai zafi a wurinsu, wanda suke ga su a wurinsu in dai ya ansa wannan to ya cika malami. To wannan shirme ne kuma bai halatta ba. An gane? Kuma in malami ya fahimci kana tambaya don wannan, yana iya cewa ba zai baka amsa ba kawai, ko ya sani ya ce ba zai ba da amsa ba. Akwai ɗalibai da yawa kuma sun fi yin haka a ɓangaren larabci, harshen larabci. Sun fi tambaya irin wannan ƴan ƙuran, su ce bari su yi tambaya kan larabci, su ce me irabin kaza, ko kuma wacce kalma kaza me masdarinta, su ga nauyinka a sarfu ko a nahawu, ko me ma'anan kalma kaza, su ga nauyinka a lugha. An gane? To in kuma ka fa kasa kawai, ko da kana da wasu alkhairai da yawa da su amfana da shi, sai kawai su ji sun rena ma wayo, su ba su amfana da kai ba. In sun zo ma ba su mai da hankali a karatun, a tunaninsu kawai shine lallai kawai ya zama malami dole ya san komai ko? An gane? To akwai malamin wani ɗalibi ɗan uwanka da ƙila ma ka fi shi ilimi, amma kuma akwai wani gu da ya fi ka, wanda da za ka kwantar da kai a wannan ɓangaren kuma za ka samu ilimi sosai. Ba zai yiwu a ce mutum ɗaya kawai ya zama ko ta ina shi alhamdulillahi ba. An gane? Sai ka ga wani gu ka fi shi, a wani gu ya fi ka. Kuma to mala ya ce to sharaɗi ne, bai halatta ga mujtahidi ya je neman fatawa gun mujtahidi ba, mufti ya je gun mufti, a'a, sai a bar na ƙasa su nema, shi kuma ya dogara da abin da ya sani. An gane? Ya dogara da kanshi. In ka kai matsayin ka dogara da kanka, me amfanin kuma ka je ka ce za ka roƙi wani? Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba ne? To shine mala ya kawo mana sharaɗi ne wannan na shi kuma mai neman fatawa, kar ya zama malami kamar mufti ɗin. Saboda duk lokacin da ya zama mujtahidi kaman shi, to bai halatta ya zama mai da kanshi muqallid ba. Ai muqallid shine wanda zai dogara da wani. Kamar duk wanda ya dogara da ilimin mazhaban malikiya kawai bai san dalilan ba, ya zama muqallid. Ko Ibnul Qayyim kuma ya ce irin wannan ba a kiran shi malami, shi kamar littafi ne kawai. An gane? Saboda duk abin da zai faɗi yana cikin mudawwana, ko baya ciki? Duk abin da zai faɗi yana cikin mudawwana, wanda ita ce kundin malikiya gaba ɗaya. Duk fatawan da zai bayar yana faɗin abin da wasu suka faɗa ne, ba wai yana zuwa da wani sabon abu ba ne. To kun ga shi ya zama kawai kaman abin nan ne, kaman littafi ne kawai. An fahimci wannan? Ibnul Qayyim ya ce ba za a kira irin wannan malami ba, sai dai kawai a kira shi kaman wannan ne, shi kaman a kukuturu babbaga, ko abin da ka faɗi ba shi take maimaitawa ba. Ana ce ai tana magana ko, amma tana faɗin abin da ba shi ake faɗi ba a gidan. Abin da kuka saba faɗi, sai ka ji in yara da ka dawo suna baba baba, to ita ma za ta yi ta baba baba, ko ba wurin cewa baba ba ne, baba za ta ce. An gane? To sai ya zama kamar haka ne kawai, ma'ana mai kwaikwayo ne kawai, abin da aka faɗi ne kawai yake abin nan, amma mustawan shi ne bai kai ba. Yana ƙoƙari, dole ne ka fara da wata mazhaba kana ta rarrafe har ka kai ma kana muƙarara tsakanin ka san ma dalilan mazahib ɗin. An fahimci wannan? Ba zai ka ce tun farko za ka faɗa kai tsaye kan sanin dalilai ba, a'a, sai ka fara ka riƙe wata mazhaba kuma kana koyon wa'ancan abubuwan. An fahimci wannan? Saboda haka ina ga za mu tsaya a nan don mun gama da mas'ala ta biyu ko? Abin da muka faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu duka. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.